Suna ga to neman ilimin nan shine kaɗai sirri na samun aljanna. Ba ilimi sai imani, kamar da ake cewa ai ko ba ilimi akwai imani. Ba ilimi sai imani ba zai taimake ka ba, saboda za ka yi ta ibada baka san me kake yi ba. Ta yiwu ka haɗa da shirka a cikin ibadanka, shirka kuma ta rusa ma duk ayyukanka na ba. Rashin ilimi ya ja ga wannan asara. To neman ilimin nan shine shawarar da muke ba 'yan uwa su shagaltu da shi. Ga Malik bin Huwairith sun bar garinsu sun tafi wurin manzon Allah tsira da mican Allah sauta gare shi dan neman shi, kwanansu 20. Gwargwadon abin da Allah ya sa ka samu, ka samu sai ka koma. In ka iya shekara ɗaya, in ka iya shekara biyu, in ka iya fiye da haka. Ba sai a jami'a ake karatun addini ba. Albarkan karatun addini ya sa har ma wajen jami'an ma wani lokaci karatun ya fi kwari. Don haka karka ce wai sai a jami'a kawai. Ana yi a jami'a, ana yi a wajen jami'a. Allah ya sa albarka ciki ko ta ina, amma dai ka neme shi wurin malaman sunna. To ya ce wa nahnu shababa falabithna indahu nahwan min 20 laylatan wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rahiman faqala. Manzon Allah bisa ɗabi'an shi akwai tausayi, kamar da aka siffanta mana bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi mai ga mu'minai wato ra'ufur rahim ne, mai tausayi ne, mai jin kai. To shi ne Malik bin Huwairis yake gaya mana sun kula ɗan zaman da suka yi kwana 20 gaban shi sun gane cewa yana da tausayi sosai. Sai ya ce mana law raja'tum ila biladikum fa'allamtumuhum, ko za ku koma ne garinku ku je ku ilmantar da su abin da kuka koya a wurina. Wannan abin da kuka koya na kwana 20 ku koma garinku mana ku koyar da mutane shi. Saboda ya ga sun daɗe da barin iyalansu, kamar yadda muka yi wannan hadisin a baya, sun daɗe da barin iyalansu, sun taho sun zauna, iyalansu na neman su, ƙila suna neman ba su abinci, ƙila suke nema, ƙila za su koma wurin iyali. Sauro na dalili sai ya tausaya musu ya ce su koma ɗan abin da suka sani su koyar da su. Kun ga da wannan ma muke fahimtar zakkan neman ilimi, ka sanar da mutane. Dole ne ka ilmantar. In Allah ya baka ilimi ko ƙanƙani ne, ka ba da shi a haka a ƙanƙanin shi. Amma ka ce a'a ba za ka bayar ba sai ka tara. To wa fawqa kulli dhi ilmin alim, ai yaushe za ka tara? Bayan har ka mutu akwai malamai, sai ka bar malamanka har ka mutu da wanda suka fi ka ilimi, to ba za ka iya bayarwa ba kenan. Idan kai ka haddace suratul Fatiha, ka ilmantar da wanda ba su iya fatihan ba, amma ka ce kai sai ka haddace ƙur'ani gaba ɗaya kafin ka fara karantar da ƙur'ani. In ma ka haddace to akwai ƙirawoyi daban-daban. In ma ka san ƙirawoyin, tajwidin wannan, ka san tajwidin wannan, ka san tajwidin wannan, kafin nan duk ka tsufa, jikinka ma bai riga ya ɗauki yanayin karantarwan ba. Don haka ka tsufa a yanayin baka karantarwa, to ba za ka yi karantarwan ba, sai ka ji kawai hakan da ka tsufa cikin shi ya maka. Don haka yana ba mu shawara, abin da muka sani mu faɗi, kar mu ta ɓoye shi. Alƙawari ne da Allah ya umarce mu da haka. Dukkanin arwahun ya yi wannan umarnin a kansu. Duk wanda Allah zai ba shi ilimi ya umarce shi, fala taktumu, kada ku ɓoye wannan ilimi ɗin nan. Ba a ɓoye ilimi, dole ne a bayyana shi. To shi ma wannan Malik bin Huwairis haka annabi ya umarce su, fa'allamtumuhum, ku tafi ku ilmantar da su abin da kuka samu. Yace muruhum, ku umarce su kuma, falyusallu salata kaza fi hini kaza wa salata kaza fi hini kaza. In kun je ku umarce su su yi sallan kaza a lokaci kaza. Sallan subahi ga lokacinta in alfijir ya fito, sallan azahar ga lokacinta idan inuwarka bayan ta kauce daga zawali, rana ta kauce daga zawali. Sallar la'asar ga lokacinta idan inuwanka ta daidai da wato tsayinka. Sallar magariba lokacinta idan rana ta yi gurubi ta faɗi. Sallar isha'i idan shafaƙi ya ɓace. Duka aka gaya musu lokutan sallah, aka ce ku ilmantar da su, in kun je ku gaya wa mutanenku ga lokutan sallah, domin a tsayar da sallah. Ita sallah ita ce take tsayar da al'umman musulmi a unguwa. Shi yasa mutum kana unguwa amma kai ba san ka a masallaci ba, akwai haɗari ga rayuwar wannan mutum. Kana unguwa amma masallaci ba a san ka cikin shi ba, bi ma'ana baka sallah cikin musulmi. To bayan da ya koya musu wannan sai ya ce wa idza hadaratis salatu falyu'adhdhil lakum ahadukum. Idan lokacin sallah yayi, ɗayan ku ya miƙe ya kira. Bayan an san lokacin sallah, in kuma lokacin yayi, ɗayan ku sai ya miƙe ya kira sallah. Haɗuwan musulmi akan wajabcin kiran sallah, amma ba wai kowace sallah wajibi ne kira mata ba, a'a, al'umman ta tsayu tana kiran sallah. Amma sunna ne a kowace sallah ku kira mata. Har in musulmi suka haɗu akan ba za su kira sallah ba, aka ce za a kashe su. Baya yiwuwa a ce musulmi sun haɗu ba za su kira sallah ba. Kiran sallah labudda a sallah. Mun ji yadda aka ce a daji ma ka miƙe ka kira sallah, itatuwa za su yi maka shaida ranar alkiyama. Wannan na daga cikin sunnonin da muka ƙaurace musu. Akwai buƙatan a raya su, a farfado da su. Abubuwa ne a ganin ka ƙanana, amma a gurin Allah suna da girma. Tunda ya ce mana la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada mu raina wani abu cikin ma'arufi, ko menene kar mu raina. Ga wani itace ne ya kawar daga hanya, sanadiyar shigan shi aljanna kenan. Abin rainawa ne mu a wurinmu, muna da abin yi, muna da wurin zuwa, me za mu tsaya kula wani itace a gefen hanya mu ɗauke shi mu sa a gefe? In ka kalle shi a matsayin hukunci, bai fi ka ce mustahabi ba, domin mu muna ɗauke da wata ƙwayan cuta, wai in abu ba wajibi ba ne ba za mu yi ba. In abu ba wajibi ba ne mu ba mu ganin an ce sai mun yi, sai mu yi ta tambaya, wai shin wajibi ne, wai shin dole ne? Abdullahi bin Umar baya son wannan tambaya. In an mai sai ya ce, na ce maka manzon Allah ya yi, Abubakar ya yi, Umar ya yi, kai kuma kana tambaya na wai wajibi ne? Baya son wannan tambaya. A matsayinku na musulmi ku bi hanyar manzo sallallahu. To wannan abin da ya yi ya shiga aljanna, manzo Allah ya ganshi yana ta juyawa akan wannan itacen, an kai mai itacen aljanna akai yake hawa yake hutawa, sanadiyan mustahabi. Ga wata karuwa cikin Bani Isra'ila, ga ta mai laifi, amma duk da dai tana da imani a zuci da Allah da annabin lokacinta, ta ga kare yana jin kishi, ta cire takalminta ta ɗibo mai ruwa ta bashi, ya sha. Da wannan Allah ya gafarta mata. Shayar da kare ba wajibinta ba ne, amma ta yi domin tana so ta kyautata. Wannan kyautatawan, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina, ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sai Allah ya so ta da wannan, ya yafe mata zunubanta, ya kuma sa ta aljanna. Don haka kada ku raina aikin ma'arufi. Kiran sallah na daga cikin abubuwan da muke ganin su ba komai ba. Bayan shaidan ya saɗaɗo ya sa mana wata aƙida cewa ma matsiyaci ne talaka shine lada ne, duk mai kiran sallah zai tsiyaci. Haka shaidan ya gaya mu mutane kuma suka ɗauka. Ila nan wurin aƙidar ba ta yi ƙarfi ba, alhamdulillah, amma a wani yanki ya yi ƙarfi cewa duk mai kiran sallah zai tsiyaci, saboda shaidan ne yake kawo mana waɗannan itiqadat batila.
Kuma mutane su sa a zuci su yadda. Wanda yake zama a bakin ƙofa, aljanu za su bige shi. Wanda yake barin gizo-gizo a gidan shi zai tsiya, shi ma zai talauce. Wanda yake shara da daddare, shi ma yana jin sun ce zai yi tsiyan ne. Haka nan dai camface-camface. Kuma har a masallaci ake karantar da waɗannan littafan, wanda ya kamata a ce an waye da waɗannan littafan duk an ƙona su tuni. Amma har yau sai ka ga mai da'awar sunna, bal salafiya ma, wasu na karantar da waɗannan littafan, wai ta'alimul muta'allim. In sun ji abu ya ƙure musu, sai su ce larabcin muke koya a cikin shi. Riyadu Salihin bai ishe ka koyan larabci ba? Alƙur'anin kanshi bai ishe ka koyan larabci ba? Balagaggen larabci ma, sai ka koma kana koyan waɗansu baƙaƙen aƙidu. Wanda ya sadu da matar shi da rana, za a haifi ɗa hararagarki, hararagarki wanda yake idanuwan shi ba su da kyau. A ƙa'id batila su ake ta zubawa a cikin waɗansu littafai, kuma ana ta ba mutane suna yadda. Wanda yake cin abinci bai runguma kwano ba, ranar alkiyama yana gudu kana bin shi saboda baka runguma kwano ba. Ire-iren waɗannan wajibi a yi faɗa da waɗannan itiqadat ɗin. Ana samun musulmi abin da Allah bai ce musu su ƙudurta ba. To ala ayyi halin, kada ku raina ma'arufi ko mai kankantan shi. A kiran sallah na daga cikin mafi girma ayyuka da suke da falala da lada ranar alkiyama. Wanda yake mai kiran sallah, za a ta da shi wuyan shi na da tsawo. Ma'anan wuyan shi na da tsawo, ya fi sauran falala. Duk wanda yake da tsawo a ranar, an san zababben Allah ne. Ba wai zai zamo wuyan shi na da tsawo ne na muni kamar raƙumin daji ba. A'a, ana nufin za a kyautata mai wuyan shi, zai yi tsawo saboda wannan mai kiran sallah ne. Ko da yaushe yana kallon dama da hagu, yana ɗaga kai ya ga rana ta faɗi, yana ɗaga kai ya ga zawali ya zo, wannan alfijir ya fito, yana ɗaga kai ya ga cewa wannan shafaki ya ɓace. Wannan ɗaga kai kullum da yake yi da kuma yana kiran sallah yi dama da hagu da wuyan shi, sai Allah ya mai aljaza'u min jinsil amal. Yadda yake ta wahalar da wuyan shi, to a nan wurin sai aka gyara mai wuyan shi, ya zamo ya fi na kowa kyau ranar alkiyama. Don haka abin yi ne, inda za a san girman ladan da mun yi ƙuri'a, waye zai zamo ladaninmu na wannan masallacin? Ƙuri'a za a yi saboda kowa yana so. Ranar alkiyama matsayi ne babba za ka tashi a kai. To ko da a daji za ka yi sallah, ka kira sallah. Ko a wani wuri ne ku kaɗai za ku yi sallah, ku kira sallah. A gidanka ma in za ka yi sallah, ka kira sannan ka yi sallah. Duka wannan yana daga cikin sunnoni na kiran sallah. Kowace sallah za a yi, ka kira ta. Mustahabi ne, amma akwai lada. To haka annabi ya koya ma Malik bin Huwairis, yake cewa: "Idza hadaratis sala falyu'adhdhil lakum ahadukum." Idan lokacin sallah ya zo, ɗayan ku ya miƙe ya kira muku sallah. Wala ya'ummukum akbarukum, wanda ya fi ku shekaru ya ja muku sallah. Wanda ya fi shekaru ya ja sallah. Kamar yadda muka ji a farko, shekaru na da kima a musulunci. Wasu mutane sun taho wurin Annabi sallama za su gabatar da bayaninsu, sai wani ya fara magana, sai Annabi ya kwaɓe shi, ya ce: "Kabbir, kabbir, bari babba ya yi, bari babba ya magana, babba ya magana." Shi yasa musulunci na girmama mai shekaru. Shekaru na da fa'ida. A wani hadisin yake ce mana, ka yi tsawon rai cikin ɗa'a ya fi alheri. Don haka tsawon rai na mumini cikin ɗa'a alheri ne. Amma wanda ya yi tsawon rai cikin sharri, shi kuma ya tara ma kanshi aiki, saboda kowane abu falle-falle za a yi maka hisabi. Don haka tsawon rai akan alheri abin so ne. Idan mutum ciwo ya ciwo ko wahala ta yi wahala, yana tunanin mutuwa, to.